Assalamu alaikum warahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan, zama na uku, wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallau yake gabatarwa. An gabatar da wannan karatu dai a yau Asabar 18 ga watan 6 shekara ta 2022. Ga mai neman wannan karatuttuka sai ya tuntuɓe mu akan lambar Sheikh Mallam Husaini, shugaban matasa, wanda aka fi sani da Tawayye, 94 64 00 48. Masu sauraro, a yi sauraro lafiya. A karamakallahu, bismillah.
لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عمية وقلوبا علفة وآذانا سمة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna gode ma Allah wanda ya sake haɗa mu a wannan masallaci kuma a wannan rana yau musabt, wadda muke 19 ga wannan wata na 11, shine Zulqa'ida, hijirar Annabi tana 1443, daidai wannan wata wanda yake 18, miladiya tana 2022, wanda insha Allah yau shine jalsan mu, shine darasin mu na uku a cikin wannan littafin namu na Ar-Rahabiyya, littafi wanda yake magana akan abin da ya shahi gado. Bayan muqaddima da muka yi a wancan sati, mun karanta asbabul miras. To yau insha Allah abin da za mu karanta shine mawani'ul miras. Mawani'ul miras shine abubuwan da ke hana gado. To kamar yadda muka ce, darsan mu ba ta ba muke a gulguje. Kowane darasi in muka yi shi, kafin mu shiga na gaban shi, muna buƙatar mu wasu ɗan tambayoyi a cikin shi, saboda ita tambaya da ba da amsa tana sa a ƙara gane abin da aka karanta. To don haka muna da lokaci kafin mu shiga cikin mawani asbabkin da muka karanta na miras, mu komo mu yi tambaya a kansu kafin mu shiga cikin mawani'akin, saboda shi kamar yadda muka sani, gado mataki-mataki ne, mataki-mataki ne abu. Kowane babi in an shiga ana so ka fahimce shi, ka gane shi kafin ka shiga na gaban shi. Gane na wanda ka yi shi zai taimaka maka kuma gane na gaba. Da haka in kuna tune, mun yi asbabil miras ko? Muka ce asbabul miras alwara salasa ko? Kullun yufidu rabbahu wirasa. Muka ce mi wa nasab ma ba'dahunna lil mawarith min sabab. To kaga wa'annan su ne asbabu al miras. To yanzu in tambaya za a yi, tambaya ta farko, tunda yanzu in ka je daura au in ka je kai zaka raban gado, na farko kana tambaya in akwai mace da mijinta ko? Shine sababi na farko, nikah ko? To shine tambayar da muke so mu cikin nikah. To wai wani aure ne wanda ke sa ka raba gado, ka ce kai lalle kai ka ci gadon matarka ko ke kin ci gadon mijinki? Wani aure ne muka ci, ko kowane aure ma? Ba zai ba da amsa. Wani aure ne? Aqd sahih ko aqd zawjiyya sahih. In an ce aqd zawjiyya sai ana nufin kullun aure wanda aka yi tsakanin mace da mijinta, amma ya zan aqdin sahih. Misali, in an ce wannan aure sahih ne, aqdin shi sahih ne, Kamar yanzu a ce wannan mutum ya auro ganiya, zaman da take gare shi halale shi ce ko ba harame shi ba? Shari'a ta ce aure ta, banci haka ne ya ba ta mi, bancin sadaki an shaida, an yi kuma an yi mi, an yi siga ko an samu shaidu ko an tabbatar da haka. To wannan shine nikahun sahih ko. To yanzu in aka samu wannan aqd kamar yadda kuka ce, an samu wanga aqd can kamar yadda kuka ce aqdin ne sahih ko, an daura aure misali yanzu da az-zuhr, an daura aure da az-zuhr kin ga kahin akai mace a gidan mijinta sai miji ya mutu. Tunda miji ya mutu akwai gado ko? An daura aure amma ba a yi dukhul ba kenan, ba a yi khalwa ba, a samu wata amma ba. To yanzu idan miji ya mutu za a ba ta gadon shi? Eh, za a ba da? Za a ba ta gado. Me yasa? Saboda an samu aqd zawjiyya as-sahih. Shi wata ko khalwa ba shart ba ne. Kenan yanzu wannan mace tana iya ta mishi idda ko ba ta mishi idda? Ta mishi idda kuma ta ci gadon shi, wannan hakan gani. To yanzu wani aure ne kuke ce ma fasid, wanda in kuka je aka ce wanga aure aka kwatanta muku shi ba za ku ba da gado ba ga ma'auratayya? Wanne ne aure? Kamar yanzu misali wani aure ne za a ce ma fasid? Wa zai ba da misali aure fasid wanda da an ga maka shi ba ka da haka ce a wannan babu gadayya, babu gado tsakaninsu? Shi kanya kamar kaka, shi kanya ta iri iri ce, shi kanya kanan shi kowan shi ko haka nan ne, shi kanya kanan ko kanan ka shi kai kashi ba aure tsakaninku. Misalin akhar wani ba a yi aqad ba kenan. To shi wanga aqad ne amma fasid, aqad fasid, an yi aqad kin kamar yanzu an ɗauki zina, ai ba aqad ba ne akai, amma wanga aqad fasid kamar yanzu ka aure shi kai ka kana shi kanya shi kai ka an ci shi kai ka kamar da aka bayar da misali. To misalin akhar kamar a ce ta yi aure, ta yi aure haka nan. To ko nikahul khamisa ko yanzu aka je aka ce maka mutum ya mutu yana da mace biyar, ya za ka ba su gado su biyar? Ka iya ba su gado su biyar? Eh? Sai a duba a ga wacce ce ta biyar ko ta biyar kenan ba ta da gado. To a gurguje mutum ne ya saki matar shi suke guda ko saki biyu, sai ya mutu ko ta mutu, saki guda ta ko saki biyu ta ta gidansu, sai ya mutu, akwai gado ko ba gado? Akwai gado. Me yasa? Saboda saki ne raja'i. To ai sai kun kawo wani sharadi, mun san saki ne raja'i wanda zai bata gado. Menene zai bata gado? Da sharadin bata yi da idda ba ko? In dai bata yi da idda ba, yar rasu ko ta rasu akwai gado tsakaninsu. Amma an ce mata shi kina mata saki ɗaya, to amma sai da aka yi da idda sa'an nan rasu, ka bata gado? Kaga ba za ka bata gado ba. To mutum ne hayyo ya saki matar shi saki ba'ini. An ce saki ba'ini kamar saki na uku, amma cikin rashin lahiya mutum ga saki sai mutu kuma cikin wannan rashin lahiya, za ka bata gado ko ba ka bata? Amma saki ne fa ya kai uku. Eh? An bata gado? An bata gado? Cikin rashin lahiya sake ta saki na uku. Tana gado ko? Eh, haka ne, akwai saɓani. Wajen Imam Shafi'i ba ta gado ko? Wajen a'immatu salasa tana gado. Akwai saɓani. Akwai wasu suna ganin tana gado. Tunda me muke ce mishi wagga? Nan na faɗe shi. Ikhra Ikhrajul waris, ba a san ikhrajul waris cikin gado. To ma Malik shi ba ruwan shi, ko da ta kare idda ta je ta yi aure, in dai cikin wannan rashin lafiya ta rasu sai an ba ta gado, in dai ba ka warke ba. To menene dalilin da yake nuna mace tana iya ta gadi mijinta, miji yana iya gadi matar shi? Wani dalili ne? Wannan mun karanta shi wani cikin suratul Nisa. Walakun nisfu ma taraka azwajukum, ko ai shine zakkawa ko walakun nisfu ma taraka. To su kuma walahunna, su ma mata haka za a ba su. To wannan kawai tambayoyin cikin abin da ya shahi nikah ne, su kuma abu nawa muka yi, lokaci kuma na tafiya. Yau sai mu canye ma tambayoyin. Tambayoyin zan yi ko karatu? Eh, a yi tambayoyi ko a zamanar da karatun da aka yi. To wannan shine ɓangaren nikah, tambayoyin da za a yi ɓangaren nikah. To yanzu an komo nikah sai mi, in an ida da nikah sai mi, sai wala. To yanzu mun ce akwai wala ko? To su wane ne, me ake nufi da gado da walici? In an ce walici, me ake nufi? A ce akwai masu gado amma ta hanyar walici za su gado. Me ake nufi da walici? Eh? Ka iyanta bawa sai ya rasu, babu kuma bai da magada. Kenan yanzu kai za ka gadan shi. To kenan yanzu idan bawa ya mutu, misali aka ce mace ce ita ce ta iyanta shi, ta gade shi ko ba za ta gade shi? Eh? Ta gade shi ko ba za ta gade shi? Eh? Ta gade shi ko? Tana ga nan wurin tunda ita ta iyanta shi za ta gade shi. Me muka ce nan wurin ƙarƙashin mace? Muka ce kamar yanzu in tana da ɗa in ta mutu shi kuma baya gadon wannan walicin nata, mun gane. Amma in namiji na iyanta bawa in ya mutu yana da ɗiya ma sai su gade wannan walici. Ai hadisi ne wanda ko shine za ku riƙiya. Mace in ta iyanta bawa haka nan ne, in ba wanda zai ci ta za ta gade shi, amma ita fa ba wanda zo gadi wannan walici, sai in namiji ne yake da wannan. To wannan kenan shi ma a takaita wajen walici hakan nan. Mu komo wajen qaraba. To su kuma qaraba, dan mu samu mu shiga cikin karatu, su wane ne ake ce ma qaraba, wanda suka yi gado wajen qaraba? Suwa ne wajen qaraba? A ce ƴan uwa ne masu gado. Ka san an samu usul ko? In an ce usul kamar me? Eh, usul fa uba? A'a, abin da ya sama sai kaka ko su ne usul. In an ce furu' sai ka ce ɗa da ɗan ɗa abin da ya ƙasa. To akwai furu' wanda yake ake musharaka ga mace, ga shi wanda ya mutu cikin asali wanda yake mubashir. Asali mubashir shine kamar yanzu wanda yake ko furu' ne amma cikin asali mubashir ku kai tarayya, kamar yanzu al-akh, dan uwanka shaqiqi ko dan uwanka lil abi ko dan dan uwa shaqiq ko dan dan uwa lil abi. To akwai kuma kamar sa ammu shaqiq da ibn ammu, duk wannan za su shiga cikin karaba. Wajen mace kuma ana samun diya da diyar da da uwa da kaka, duka ta wajen uba da ta wajen uwa, ya yar uwa shaqiqiya ko yar uwa lil abi ko yar uwa lil ummi. To kaga wannan shine tambayoyin da ya kamata kenan kahin mutum ya raba gado in abin da ya shafi asbabul miras, to dole ne sai ya tabbatar da wannan. Yanzu sai mu shiga cikin mawani. To sai mawani al-irs. Muka ce mawani jam'i ne na mani. Menene mani? Abin da zai hana. Abin da zai hana, kamar za lugga an ce almana, kamar abin da zai shiga tsakaninka da wani abu.
Amma shi ka wajen ɓangaren istilahi ne ma yalzam min wujudihi al-adam ne. Shi an ce mana, in akwai mana ba a samu abin da ake nema. Gani yanzu waɗannan abubuwa da za mu karantawa da ake ce musu mawana, in akwai su kenan babu me, babu zancen gado. To amma abin da za ku gane kenan, idan mutum ya karanci asbabul miras, mun gane waɗannan sababba ne na miras, to dole ne yana buƙatar san kuma mawana, saboda sai ka samu wani ya cika asbab amma akwai wani mana wanda ya hana shi gado kuma. Kamar yanzu muka shiga karanta mawana sai ka gane kenan dole kana buƙatar ka san asbab kuma ka san mawana. Yanzu muka ɗauka malami yake cewa wa yamna'u ash-shakhs min al-mirasi wahidatun min ilalin thalath: riqqun wa qatlun wa ikhtilaf din, fafham falaysa shakku kal yaqin. To kaga wayannan su ne guda uku ko su ne mawani ake ce musu mawani'ul miras, abubuwan da ke hana gado, abubuwan da sun samu ko da akwai yanci asbab kuma sai su hana gado. To shine malai yake wa yamna'u shakhsa, wai yana hana mutum ya samu gado, sai ce wahidatun. Wannan wahidatun menene ya rabi? A shakhsa dai maf'ulun bihi ne. Wahidatun menene? Sanin i'rab shine ke sa ka gane fasara. Cewa wa yamna'u shakhsa, ina fa'il? Wa yamna'u shakhsa min al-mirasi, ina fa'il kin? Wahidatun. Wa yamna'u ash-shakhsa min al, kama kace wa yamna'u wahidatun min ilal al-thalath ash-shakhs min al-mirath, kamar ɗaya wannan guda ɗaya cikin illoli guda uku to suna iya sun hana mutum ya samu gado. Mun gane illoli guda uku. Shi illoli shine jam'i ne na illa ko? Shi illa an ce illa wani wasafi ne wanda zai kai ka ga rishin abu, ga zartar da hukunci. Wani siffa ne wanda zai kai ka ga zartar da hukunci. To wannan su ne guda uku wanda za mu karantawa. Wa yamna'u shakhsa, a fara iya fasartawa, yana hana mutum, a shakhsa mutum kenan, min al-miras, daga wannan gadon da muke magana, wahidatun, abu ɗaya, min ilalin salas, daga illoli guda uku. Wannan illolin guda uku kowane ɗaya cikin uku suna iya su hana mutum ya samu gado. To shine mala ya fara zancen riqqun ko bauta tana iya tazan sabab na mutum ya rasa gado kwata-kwata. Yanzu shi ba aure ba, yana da mata ba, ko ba da mata, ko bai aure ba, yana aure ko yana da diya ko ba da. To kaga akwai asbabu kenan ko, ga nika ga kuma karaba yana da. To amma menene nan sai aka sashi aka ce riq, kamar ko da an samu yancan asbabu kin, to in yana da bauta kuma ba zai gado ba. Menene bauta? Bauta ana nufin kamar asalinta menene bauta? Can da kafiri ne kai, aka je aka yaƙe ku, kun ki shiga musulunci, har aka kamo ku. Da aka kamo kun zami, to kun zama su ne bauta ta musulunci, wa asalin ta kafirci. Asalin duk wanda ka ji bawa ne da can asalin shi can in dai na gaskiya ne, kafirci ta yasa aka kamo shi. To wannan bautar in an same ta, to shikenan tana hana gado. To in ka ɗauki bauta, bauta kawai ya ce. Yanzu kaga sai ka cikin bautar ga zaka samu qinnun ko zaka samu mudabbar, zaka samu mukatab, muba'at, wa'annan guda huɗu. Sannan zaka samu wanda yake an yi ta'alluqin a cikin shi, ko an yi wasiya, ko ummul walad. Dole cikin riq sai wa'annan abubuwa wajen bakwai sun hutu. Na farko, mutumin da yake qinnin ne, bautar shi cikakka ce. In an ce cikakka kenan shi ba mi ba ne, shi ba mudabbar ba ne. Mun gane akwai mudabbar. Shi mudabbar shine wanda za ka ce bayan na mutu kai ɗaya ne, to shi ma yi wani cikin riq kenan. Akwai mukatab wanda za ka ce bawan kai ne, ka ce na kulla maka fansa, ka tai ka samu miliyan kaza ka zan ɗa. Akwai muba'ad wanda za ka ce kai da wani kuke tare, ka ce kai ni shashi na bar shi ya zan ɗa, shi yanzu ya zama muba'ad kenan, ya zan sashen shi ɗa, Sasan shi bawa kenan, amma duk da haka ana sa shi cikin riq. Mun gane? To akwai wanda yake zaka allaka iyan tashi da wani abu, a ce har in kaza ta faru kai ɗaya ne, ko wanda zaka wasiya ka ce wani bawa na in nan mutu a bar shi zanta. Sai ummul walad wanda yake baiwa ce ka haifa da ita. Kaga waɗannan shine za su shiga cikin riq. Mun gane? To yanzu ka ɗauka wajen Imam Ahmad banda wannan muba'ad wannan wanda yake sashen shi ɗan sashen shi bawa, shi wanga muba'ad kin Imam Ahmad shine ya ce yana gado ana gadan shi. Mun gane? Yana gado ana gadan shi. Shi Imam Shafi ya ce a'a bai gado sai dai a gade shi. To amma sauran a'imma duka wayannan duka bugu guda suke musu, duka kowane ɗaya ka samu sai ka ce ba zai yi gado ba. Mun gane? Cikin da an ce yana da ko kinni ne ko mudabbar da sauransu, to da ya shigo an yi magana ga wannan mutum ya rasu ga ɗiyan shi ko ga ya wannan da ya rasu bawa ne, to shikenan ba a zancen gadon shi ko da yana da dukiya. To yanzu yana da dukiya, mutu yana da dukiya, ina za a kai dukiyar shi? Eh, wajen mai gidan shi. Bawa dukiyar shi dukiyar mai gidan, da haka ya zan riq. Shi kamar wani mutum ne wanda yake yana da rauni, haka Allah ya da shi. Saboda kaga ba a barin shi kasuwa ma ba tashi bace, ko aure ma sai da izinin shugaban shi, hashi ta waje ba gare shi, sallar juma'a ta waje ba gare shi. To kaga yana cikin riq kenan, yana cikin du'f, yana cikin rauni kenan. Da haka kenan dukiyar shi ma ko da tashi ce ta mai gidan shi ce, in ya mutu kenan bai iya tashi ba, ayyo dukiyar tashi. In ya iyan tashi babu magada shi zai gade shi. Kuma in ya mutu shi ba ko da yana da magada, yana da yana da mata, yana da komi komi ba a ba su, wa za a ba? Mai gidan shi. Mun gane wannan gaba? To shine riq. To na biyu muka komo qatl. Qatl kashewa ma na hana gado. Kan menene kashewa? Kamar yanzu kai gauga ka kashe wanda zaka gada, to in kai haka gafa kai banna. Mun gane? Shi qatl kin ga kaga ana samun amd ko qatl al-amd, ana samun qatl al-khata, akwai shibh al-amd. To akwai wajen Imam Shafi mutlaqan ne bi haqqin aw bi ghairi haqqin, ko da kai ne hakamta alaihi bil qatl, ko shahidta alaihi, ko zakkaita man shahida alaihi, duka wajen Imam Shafi wannan abubuwa in sun taru to wannan kawai babu zancen gado. In an ce kashe, wannan kashin da kama wanda zaka gada kin da gangan ne ka kashe shi dan ka ci gado, an fidda ka cikin gado. In gane? Kan kuskure ne ka fita cikin gado. Nan ne wajen ka kuskure sai wajen in an shigo wajen Imam Malik akwai bambanci tsakanin amd da khata ko? Wajen Imam Malik in kan da gangan ka kashe wanda zaka gada baka gadon shi. To amma in kan kuskure ne fa, in kan kuskure ne baka gadan diyya, zaka iya gadan dukiya. Ai diyya ma gadan ta ake ko? Baka gadan diyya amma zaka gadan dukiyar shi. In gane? To yanzu kenan shi wajen Imam Shafi muka ce duka wa'annan da gangan kan kuskure ko shibhil amd. Shibhil amd kamar yanzu misali ka dan ɗauki dan dutse ƙarami haka ma mutum haka, ko ka zungure sai faɗi ya mutu, kaga wannan shibhil abd ne, yana kama da ganga. To shi ma sun sashi ko haka kanma wanda zaka gada, Allah ya kaddarta ya mutu, wajen Imam Shafi baka cikin magadan shi. In gane? Baka cikin magadan shi, ka fita. Shaye da haƙƙi ko ba haƙƙi, in nace da haƙƙi ko ba haƙƙi aka kashe shi, ai akwai haƙƙin Islam ko tana yawa kashe shi da haƙƙi, ko a zartar da hukunci a kansa, saboda yayi wani abu an zartar da hukunci a kansa. To wajen Imam Shafi da haƙƙi ko ba haƙƙi, ko kai zartar da hukunci aka kashe shi, ko kai shaida akan shi aka kashe shi, ko ka tsarkake wanda ya ba da shaida akan shi aka kashe shi, duk ba ka gadan shi. Ka gaba ɗaya kenan ba za ka samu gado ba. Shi ya aiki da zahiri. Laysa lil qatil min tarikati al maqtul shay. Wanga hadisi kaga a zahirin shi me yake gwada? Shi qatil baya da komi daga abin da wanda ya kashe, baya da komi. To kaga wannan aiki ne da zahir. Amma yanzu Idan muka duba, ai sai Imam Malik duk ba haka suka tayi ba ko? Sai Imam Ahmad duk ba su tayi akan haka ba, sai Abu Hanifa. Saboda kamar ana duba, kamar yanzu inda haƙƙi ne wannan ai shari'a ce ta ce a kashe shi. La yahillu damu muslimin la bai halalta a zub da jinin mutum musulmi sai in an samu ɗaya illa bai da salat. Kaga a sayi bazani ko? Hakan yi sayi bazani. Takan ya kashe aka kashe shi. Takan ya to kaga waɗannan guda biyu kenan su ne bi haqq kenan. Ko da hukunci aka zartar, kai alkali ne kaga zartar da wanda zaka gado aka kashe shi, ai shari'a ta ce a kashe shi ba kai ba. Da haka su suke ganin hadisin ba ta ya akan zahirinsa, ba a fasarta shi akan zahiri. Akwai abubuwan da in an kalla lalle wa'annan sai an fidda su. Yana inda haƙƙi ne wannan sai a bashi gado, shine abin da yafi inganci ko. Ko da hukunci ne haukan shi ka faɗi aka mashi sai a baka gado. Mun gane? To wannan kenan. Yanzu sai me? To sai ikhtilafu din, saɓanin addini. Idan kuka saba addini kai da mutum, to shikenan ba zancen gado. Menene ikhtilafu din? Kamar la yarsul muslimul kafir wala al kafir muslim. Shi musulmi bai gadon kafiri, kafiri bai gadon musulmi. Mun gane? Kamar yanzu kai musulmi ne, sai kan rasu aka ce ɗanka kafiri ne, an ba shi gado, to shine la yarsul muslimul kafir wala al kafir al muslim. Kenan nan tunda kafiri ne kai musulmi ne ba zai gade ka ba. Mun gane? To wannan haka malamai duka sun tai akan cewa kai kafiri ba za ka gadi musulmi. To kai in kai ne musulmi, ɗanka kafiri yana da tarin dukiya, yan mutuwa za a ba, kana gadon shi kai? Kai ma ba ka gadon shi. To tunda kafiri ne wa za a ba dukiyar shi? Musulmar ko a ba kafirai ne? To akwai gadon kafirai ai an ɗauki duka addinai guda ɗaya ne, banda addinin musulunci duk sauran addinai na kafirci dukan su an ɗauke su guda. A wajen wasu malamai shi kenan su kafiri sai gadi kafiri, amma ba guda ba ne kenan ba Yahuda bai gade ba nasari. Mun gane? To kenan a nan wurin kenan tun da munan wurin a shari'ar mu ko da yana da dukiya ba a zancen gado, sai dai a bar ta haka nan, ba zancen gado ba zai, tunda ba zai gade ka. Har gara Imamu Ahmad yake cewa idan mutum ya mutu musulmi ne, dan shi kafiri ne, kahin a raba dukiya sai musulunci. Mun gane? Kai musulmi ne, ɗanka kafiri ne, ga tarin dukiya, kahin a raba gado shi ɗan naka sai musulunci. Imam Ahmad ya ce a bashi. Me yasa? Ya ce targhib lil Islam, na akwai ɗaitar da shi da musulunci, tunda ya riga cikin ya riga ya musulunci sai a bashi. Amma fa ba duka. Imam Ahmad shi yake da wannan fatawa, shi ma abin da ya kalla targhib ne kawai, da akwai ɗaitar da shi da musulunci, ya ce sai a bashi. Amma duka sauran koda ka musulunta bayan babanka ya rasu kai kana kafiri, ba zancen a baka komi daga cikin wannan dukiya. An gane? To wannan idan muka duba su ne kenan mawani'il irsalat, abubuwan da suke hana gado guda uku, kuma su ne wa'annan. Shine in ka ɗauka wa yamna ushahsa, a fasarta kowace kalma a gane. Wa yamna ushahsa yana hana mutum, wa yamna ushahsa min al-miras yana hana mutum da gado, wahidatun min ilalin salasa, ɗaya daga cikin waɗannan illoli guda uku da za a faɗi. Shine na farko riqqun, bauta. Na biyu kuma alqatl, qatlun, kashewa. Na uku ikhtilafu dinin, saɓana addini. Sai ta fafaham, ka fahimci waɗannan guda uku. Falaysa shakku kal yaqin, shi shakku fa ba kama da yaqini. Falaysa shakku, shi shakku ba kama da mi yaqin. Maimakin kenan ka fada cikin yaqin ka tsaya cikin shakk. Wannan kan yaqini ne ake gaya maka, ba shakku ba ne ake wa'annan abubuwan da aka zano maka. Su hakan gane su uku ne. Akwai inda aka yi saɓani, wanda yake da man ka gaba aka su ba to saɓani ne aka yi cikin su, kamar sirrin da sili'an, Wasu suna kawo istibham, wasu suna kawo al'anbiya. A ɓangaren ridda, a ce in mutum ya ridda shikenan ba zance a gade shi, ko ɓangaren li'an, ko ɓangaren istibham, istibhamul maut, kama a zo magada ne guda biyu, wani abu ya taushe su, da aka zo ba aka rasa wanda ya riga ya wani mutuwa, ko al'anbiya. To waɗannan uku ne su ne aka yi ittifaq. Waɗannan uku in ka riƙe su, su ne aka yi ittifaqi kan cewa idan suka samu, to shikenan babu wani zancen gado. Mun fahimce su? To insha Allah sai a rufe yanzu, sai a ɗan karanta ko. Shi kamar irin wannan lokaci da muke ciki, kamar a ranka kai dai kana son mahaifin ya mutu saboda dan ka samu dukiya, to za a saka cikin yan mutu cikin wayanda yake kamar ka kashe babanka, an saka ba a saka, amma sai da wannan i'tiqadin da kai ba da kyau. Mahaifi mahaifi ne, Allah sai ya fidda albarka abin da kake son ka gada ciki. Ai na mahaifin ne kake so ka gada, Allah sai zage albarka. Tunda aji kamar kana irin wanga zance mahaifinka ya rasu don ka samu dukiya, ka san matsala ce babba gare ka, yana iya kai ka hukuk kangare, ka zan aka kenan. Dukiya sai mahaifinka ya mutu zaka samun dukiya, shi tarro ta yi ta kan shi masa mutu, kai masa Allah ba ko dan an bar maka shi kenan ka zan mai kuɗi. To wannan tunani mutu yara su bare shi, halaka zai kai, sai da haka sai kaga abin ya rasa albarka duka, ba ta ya ko in. Allah kiyaye. To shi ma duka dai abu ɗaya ne, tsoho da dukiyar shi bai da lahiya su ce kuma ba a fidda dukiya mishi magani. Shi yanzu ba ya mutu ba kuna da dukiyar tashi ce ba mai ita sai shi, ko duka ya canye abin shi Allah ya tambaye shi, ko ya raba abin shi duka. To bale ma magani zai nema? To duka wani abubuwa shi ma ba su da amfani, amma ba su na hana gado, amma kuma ba su amfani, ba su albarka ga yaro. نع الشخص من الميراث واحدة من علل ثلاث: رق وقتل واختلاف دين، فافهم فليه. الحمد لله، الحمد لله.
Alhamdulillah yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan tare da babban malamin namu Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallau, wanda yake gabatarwa a nan masallacinsa na bakin Dege a nan unguwa Amdit. An gabatar da kuma wannan karatu kenan a yau Asabar 18 ga watan 6 shekara ta 2022. Mu haɗu a zama na gaba.